Kwarai kuwa. Duk da ban daɗe da farfaɗowa daga doguwar jinya da na shiga akan soyayya ba. A yanzu haka ina cikin wani yanayi sakamakon na kamu da soyayya kyawawa.
Matar so ce.
Ina so ki taimaka ki so ni. Ki riƙe rayuwa da ni a matsayin masoyinki.
Amma ko na amince da soyayyarka, kana tunanin abu ne mai yiwuwa?
To me yasa?
Kowace mace za ta so a ce ta same ka a matsayin mijinta. Amma gaskiya ina fargaban faɗawa soyayyarka. Saboda ni da kai abubuwa ne mabambanta. Ta ɓangaren asalinmu da kuma wadatanmu. Ni 'yar aiki ne maƙasƙanciya. Ban cancanci zama matarka ba.
Matar so ake yin aure.
A zai yi Hauwa, sai dai in ke ce ba so.
Idan na ce ba na son ka, na maka ƙarya. Kuma in ne ƙarya na tabbatar Allah zai hukunta ni. Amma ba na ganin wannan abun mai yiwuwa ne. Kada mu yaudari kanmu. Umar, kuma mu bar wannan magana.
Ke asali kika duba. Ni kuma rayuwa na duba.
Matar so nutsuwar ki muke duba. Kada ki bi
Ke kuɗi kika duba. Ni kuma tarbiyya na duba. Ke duniya kika duba. Ni kuma lahira na duba. Dan Allah ina mai roƙonki da ki taimaka ki amshi gogon barana. Hauwa.
Ai da wannan san za a rina wai an saci zanin mahaukaci. Daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Ai tun da aka iya ɗaga hannunka kamare ni, na san cewa da walakin gora a miya. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai lalacewar kasuwa wacce za ka yi suna da ita sai 'yar aiki? 'Yar aiki wulaƙantacciya, 'yar talakawa, ƙasƙantacciya. Amma dai an yi asara, ka faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani wallahi ba za mu bari ka aure shi.
Saboda ke zaki zauna min da ita. Na ce ke zaki zauna min da ita. To sai ki ana na auren ta in ke zaki zauna da ita.
Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba. Ke kuma kaska ra'u mai jini. Wato dama wannan shine shirin ki. Ki shigo gidan masu kuɗi, ki sata zuciyar ɗan masu kuɗi ki aure shi dan a dandali arziki.
Ke!
Dakata mu. Ba da kai nake ba. To wallahi, wallahi kin yi kuskure. Kin yi kuskure shigowa gidan nan sai kin ɗanɗana kuɗarki a cikin gidan nan a yau ba wai sai gobe ba.